Amince da ni Annabi Sayyidul Abrari. Ina wata haƙiƙa bayan kaya mai buraƙa, masoyin masoyi mai warware duk mushaƙa, karimin karimai bawa idan ya nufe ka, ya akramal kurama'u kana riƙar mai biyarka, waliyai da duk manzanni sun ɓace a cikinka. Ya jami'al kulla kai kaɗai nake wa kirari. Mahallin da na yi waƙar sun juya abin ne complete gaskiya. Ka san akwai mutum zai iya magana da mutum kamar 10. A mutane 10 nan in zai musu tambaya sai kaga kowanne da yanda zai fahimci maganar tasa.
Za mu so mu ji cikakken suna.
Sunana Salman Hussein. Cikakken tarihi na, an haife ni a unguwar Gwale, na girma a Gwangwazo, Lokon Aminu Dutse. Na yi makaranta primary a Waziri Gidado Islamiyya and Primary School. Na yi secondary a School for Arabic Studies SAS. Daga nan kuma ban dai ci gaba da karatu ba, sai aure da na yi, na bar nan da zama kuma na koma unguwar Same da zama yanzu haka. Wannan shine cikakken tarihi.
To ya aka yi aka tsinci kai a sha'anin yabo na shugaba sallallahu alaihi wasallam?
Sha'anin yabo na shugaba sallallahu alaihi wasallam an tsinci kai tun kafin a yi wayo kenan, tunda kawai ganin kai aka yi a cikin halarar. Ba zan iya cewa ga lokacin da na fara ba gaskiya.
Za a iya tuna wanda ya koya ma harkar ko ya ja hannunka ya sa ka a harkar?
Wanda ya koyan gaskiya dai kusan in ce babu. Sai dai tambayar ce ban gane ba. Kana nufin mai duba ma?
Na'am, a misali ka san kowane sha'iri ko kowane hadimi yana da murabbinsa wanda yake jansa. Ce shine jagoransa.
Na'am, wanda yake Eh, to wannan ai kowa yana da shi.
Eh. Na'am.
Ni jagora na akwai Sharif Muhammad a nan unguwar Sharaɗa. Kusan shi zan iya cewa shi ne jagora na gaskiya. Tunda abubuwa in suka ɗan shige min duhu, da gurinsa nake zuwa neman haske.
To za a iya tuna da wace waƙa aka fara yabon shugaba?
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ba zan iya tunawa ba.
A cikinsu dai waɗanda ka fara ɗin, a cikin ƙasidun da ka fara, za a iya tuno wata wacce ta jima tana daga cikin layin waɗanda aka fara ɗin?
Eh, suna da yawa. Akwai waɗanda aka jima ana yi, aka jima da yin su, suna da yawa gaskiya. Ko irin ta farko farko wadda zan iya tuna kamar ta riga kowacce kake nufi ko?
Eh, na'am.
Ai suna da yawa ne.
Eh, to
Akwai ƙasidar Na Baka Rayuwa.
Eh.
Akwai ƙasidar Sahabban Annabi, ire-iren su.
To misali sai a rairawa a mai kallo don ya gane ai Salmanu ne.
Na'am.
Eh.
To akwai Na Baka Rayuwa, Sayyiduna buri na zuciya, annabi ne. Akwai kuma Sabon Annabi, tilas ne na yabe ku, sabon Annabi Salmani ina gaishe ku.
Na'am. To akwai wata ƙasida ta yi shura kusan wannan lokacin.
Na'am.
Za a iya tunawa mai kallo da cewar yau zauren namu da Salmanu muke tare.
To, ita wannan ƙasidar kamar Amince da Ni kenan ko?
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Eh.
Sai a raira mai kallo don ya gane lamarin.
Amince da ni Annabi Sayyidul Abrari. Ina wata haƙiƙa bayan kaya mai buraƙa, masoyin masoyi mai warware duk mushaƙa, karimin karimai bawa idan ya nufe ka, ya akramal kurama'u kana riƙar mai biyarka, waliyai da duk manzanni sun ɓace a cikinka.
Ya jami'al kulla kai kaɗai nake wa kirari.
Na'am. To a harkar ta shugaba sallallahu alaihi wasallam, ko in ce ta ƙasida da aka yi aka faɗi aka tashi, wani irin ƙalubale aka samu kafin mu je ga nasara?
To gaskiya ban taɓa fuskantar ƙalubale ba kusan sai akan ita wannan ƙasidar Amince da Ni ɗin.
Na'am.
Ƙasidar dai ta daɗe, ina jin ta shekara da wajen rabi da yin ta. Amma da yanzu mutane suka ɗan santa, sai zama an samu cece-kuce a kanta, wanda har ta kai ga malamai na addini, abin da ya ba ɗan daɗi gaskiya. To wannan shi kaɗai ne ƙalubalen da na taɓa samu ne a harkar ƙasida.
To menene nasara?
A nasara da yawa.
Na'am.
Nasara duk shi kansa lamarin nasara ce, kuma nasarar alhamdulillahi ko da ƙalubalen da yawa, shi nasarar yabon annabi to babu wani ƙalubale da zai zo ya fi nasarar kuma yawa.
Ya ka ji da aka samu ƙalubalen?
Da farko ban ce waɗanda suke wannan complain ɗin ƙin annabi suke ba, amma sau da yawa aƙidarsu ta faru ne daga rashin soyayya ta annabi mai ƙarfi gaskiya. So abin ba daɗi gaskiya.
To misali, afuwan, a baitukan waƙoƙin wane baiti ne a ciki ka fi samun ƙalubale a kansa ake magana a kansa?
kuma Baitin ƙarshe ne, ba baiti ba ne ba ma ai.
To na'am.
Na ƙarshe ne inda ake cewa titir babu dutse annabi.
Eh, to sai a raira yadda mai kallo zai gane yadda baitin ya tafi.
Ok, ta inda ake cewa titir babu dutse annabi, wa zai baka bayan annabi, ka karɓe ni ya annabi, ka dube ni ya annabi, ka zaɓe ni ya annabi, dafa'inka ya annabi, jalabinka ya annabi. To a nan gurin ne dai.
Na'am.
A nan ƙalubalen ya.
To a dai ƙalubalen akwai al'umma da suke maganganun cewar kamar shugaban ka ba shi matsayin da ya kai na Allah. Eh, ya ka ji wannan al'amarin a ranka, kuma me kake nufi ma dai da waƙar gaba ɗaya?
Gaba ɗaya waƙar, mahallin da na yi waƙar sun juya abin ne complete gaskiya. Ka san akwai mutum zai iya magana da mutum kamar 10. A mutane 10 nan in zai musu tambaya sai kaga kowanne da yanda zai fahimci maganar tasa. Yanzu kamar wani ne, Dangote yana da arzikin da zai iya kai mutum hajji ai in ya ga dama duk sati. Sai a samu wani maroƙi sai ya riƙa cewa Dangote hajjiya Dangote, hajjiya Dangote. Sai ya juya ma ya zama yana yin Hausa yana jalabi ya Dangote. Ai kowa ya san me ake nufi da jalabi.
Na'am.
Ko ya ce dafa'i ya Dangote, kowa ya san me ake nufi da dafa'i, tsari daga wani abu. Yana nufin wataƙila tsari daga talauci ko jalabi daga rashin jalabi. Da Allah ta ina hankalinka zai baka yayi shirka wannan maroƙi? Ko a'a yana nufin Dangote ya masa wannan abun, titir Dangote ne ya masa ba Allah ne ya nufa ya masa ba. To da na faɗa da na yi wannan baitin ƙalubalen da yana zuwa sosai abubuwa kala-kala ban ji daɗi ba. Na so a ce yau na faɗa abin da kowa ya fahimta. To amma shi annabi dama ya girmi karatu, ya girmi rubutu, don haka ya fi ƙarfin ka san shi a karatu ko ka san shi a rubutu. So dole za a yi ta wannan gwagwarmayar a cikin yabo. Maganar a ce za a yi yabo wai kowa ya fahimta ma ba ta taso ba gaskiya, in dai da gaske ake yaban. Saboda lokacin da za ka yaban wani ruhinsa ba irin ruhin da kai ka kasance a ciki ba ne lokacin da kai kuma za ka ji. Don haka manzon Allah muhallin shahid dai abin da ya sa aka samu ƙalubale a wannan baituka waɗanda suka yi ta challenging, suna kallon annabi a matat ne ya yi wafati irin yadda kai da ni za mu yi wafati. To sai suke kallon kawai don haka ya za a roƙi wanda yake ba a raye ba. To kaga suna kallon annabi ya mutu irin yadda ni zan mutu kai za ka mutu. Bayan Allah ya yi mana tsawa akan shahidai ma ya ce kar mu ce musu matattu, rayayyu ne. To in shahidi rayayye ne, ya wanda aikinsa ne yake shahidantar da shahidan? Shi ilimi a cikin karatu ake samun ilimi. Don haka in mutum ya zama mai karatu kawai bai da ilimi, to zai zama yana karatu ne baya tafakkuri a cikin karatun. Shi ne yake rasa ilimi a cikin karatun.
To a ƙarshe kafin mu je ga saƙonka ga masoya, wane sha'iri ne yake gwaninka a cikin sha'irai na jihar Kano ko in ce na duniya baki ɗaya?
Na duniya?
Eh.
Mahir Zain ne gwanina a duniya.
A jihar Kano kuma Abu Ismail ne. Shine gwanina a sha'irai.
Na. To me saƙonka ga masoya, ga kuma al'umma, ga kuma masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam?
To saƙona ga masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, muna buƙatar nazari a cikin abubuwa. Sau da yawa ilimi in ya baka 10%, to in kai tafakkuri a cikin wannan ilimin kuma sai ka faɗaɗa, sai ka tafi 100%. To wanda ya fahimci abu 100% da wanda ya fahimci abu 10%, ina ganin za a samu bambanci da yawa. To tafakkuri, in aka baka karatu je ka zauna. Akwai wata ƙissa, akwai hadisi guda biyu. Akwai wanda manzo Allah yake magana akan Sayyidina Umar. Kusan shine Amirul Mu'minin, annabi ne ya bashi wannan title ɗin. Kuma sai waƙi'a ta faɗa kan Sayyidina Umar, ake tambayar sa ya kake so na, inji manzon Allah. Sayyidina Umar ya bashi amsa, ina son ka fiye da kaza da kaza da kaza illa kaza. Annabi ya ce baka cika ba ya Umaru. Sai da Allah ya cika Umar, sannan ya ce da annabi na ina jin ka fiye da kazan ma ya Rasulullahi. Sannan annabi ya ce yanzu ka cika. Wannan hadisin yana koyar da abu mai nauyi. Amirul Mu'minin bai cika ba sai da soyayyar manzon Allah. To a gane san annabi kuma a riƙa tafakkuri. Tafakkuri yana fidda mutum daga cikin duhu ya shiga cikin haske. Amma mutum ya zama karatu kawai yake, baya nazari a cikin abin da yake karantawa, to gaskiya zai kasa gane abubuwa. To saƙona ga al'umma, su riƙa nazari akan abu kafin su riƙa yi masa hukunci. To ina kira da Allah mu san yadda za mu riƙa wa 'yan uwanmu gyararraki, da kuma tafakkuri yana cikin rabin ilimi gaskiya.